Ba na manta kwanaki can muka hau jirgin ƙasa ni da wani Bafulatani. Sai yake tambaya ta, "Bawan Allah, ina za ka je?" Na ce, "Ni zan koma gida ne, saboda akwai waɗanda na je zan kai wa wasu shirye-shirye, na kuma dawo." Na ce, "To, kafin ka bani labarin kai wani shirye-shirye ka je ka kai wa waɗansu Turawa," sai na ce, "Ni bari na fara baka na." Yake gaya mu. Na ce, "To, ina jin ka." Ya ce, "Ka gan nan?" Ni kuma na ce, "Eh." Na ce, shi kuma daga gidan TV yake, ya je ya musu godiya ne, sannan ya samu wani mai sai da TV, shi ma ya ma godiya. Na ce, "Akan dalilin me?" Sai ya dariya, sai ya ce ai shanunsa aka ɗebe kusan guda 100. To, da aka ɗeba shanun nan, sai aka saka a cikin gidan TV cewar gashi an zo ana kula da wasu gonaki, za kuma a yi noma a gurin mai kyau da armashi. To kuma sai aka hango wa'annan shanun. Da aka hango wa'annan shanun, to sai aka duba, aka duba, ba a ga mai su ba. Sai aka ce to, sai aka ga wani mai shanu Bafulatani, shi kenan wanda muke jirgin da shi. Sai aka ji kawai yana ta kiransu, yana ƙara, yana ihu, yana ƙara, yana ihu. Sai aka ga wa'annan shanun sun dawo bakin shagon mai tibin nan, sun zauna suna kuka, sun duka. Sai mutane suka ce, to duk yadda aka yi, wannan shanun sun gane mai gidansu, wannan mutumin shine ubansu, kuma sato su kenan aka yi. Ko don haka shi isa aka kai aka yi ta lalube, aka yi ta bincike, aka zo aka samu masu gidan tibin da aka ce, "Ina kuka ɗauko wannan shiri?" Suka ce, "Ai a gari kaza, a daji kaza." Sai aka ce, "Ina wani mutum da kuka gani yana kamar kiran wasu dabbobinsa?" Suka ce, "Eh, ba za mu gane shi ba, amma bari mu koma." Sai koma, sai suka ga ya jikun ai shiru. Sai suka ce, "Jauro," suke an me ya dame ka? Mai shanu na guda 100 aka ɗebe. Sai ce, "To, tun da haka ne, zo mu je." Aka tafi yanzu wannan garin da aka saci shanun. Suna ganin sa suka tashi, ba he ga shanu da tsalle-tsalle ba, eh, ga shanu da murna ba, sun ji daɗi, sun ga mai gidansu. To fa shine jin daɗin haka. Ya ce shi ne. Na ce, "To, shanun ku taho gida, ni kuma he na tsaya gidan tibin nan, na sai da guda biyu a cikin kurak, na ba su suma." Na ce, "Amma yanzu Jauro, ai ma sata shanu 100 ka ɗauko guda biyu kar ka bayar wai don gudunmowa." Na ce, "Gaskiya ba kai ba, ai guda ni ba zan ma yanka guda biyun ba." Na ce, "Iye?" Ya ce, "Eh." Na ce, "To ai ko Allah ya hawaƙe maka, Jauro." Jauro, kwanaki ban manta ba, a cikin irin mutanen Jauro, na ce muna tafiya da wani Jauro, sai aka bugo man waya, aka ce, "Jauro," ya ce, "Na'am." Aka ce, "To fa Juma ta tafi." Ya ce, "A wace ce kuma Jume?" Aka ce, "Ai Jume," ya ce, "ai babanmu kenan." Yauwa, ya ce, "Babu ko?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "A to, mutane suna taimaka gaisuwa, suna taimaka." Ya ce, "A to, ya za a yi? Ai dole a yi haƙuri, saniya ma da ciki ta mutu." Wai walle Jume, Jume uwa kuma. Ta wani wai shiri salo. Wani Bafulatani ya ce shi ya zo Kano ne kawai saboda ya je ya ga yadda wai ake salo. Na ce, "Kai, abin da ya kawo ka?" Ya ce, "Eh." Sai na ce, "To, ni yanzu abin da zan ma, bari na saka maka shi." Ya ce, "Ah, ina ka same?" Na ce, "Ai ni shirin salo baya wani burge ni." Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ai su har a can Chadi suna jin salo." Na ce, "Iya?" Ya ce, "Eh." Na ce, "To, ni bari ka ga." Duka na bubbi su, dama na sassan su, duk sanda suke bacci sai kawai na saka momari. Ina ajiye momari kusa da mutum, to fa duk abin da zai na wata ɗaya ni na gama ɗauke shi. Na ce, "Bari ka ji na wata 3 ma nan gaba da za su yi salon nasu." Da na saka man, na saka man, na ce, "To, ka je, ni na duk abin da za ka tambaya ka tambaya." Ai kuwa sai da ya ji, ya ji, ya ji, sai da ya ji na wata ukun nan cir.
Ran da yanzu za su yi salo, yana kamo nasa a waya sai ya ji su ne a rediyo. Ai kuwa sai ya bugo min waya ya ce, lalle kai naka salon ya bambanta da nasu. Na ce, a ai ni gaba ɗaya ƙwaƙwalwa nasu na ɗebe. Shi isa na ce duk sanda suke salo ko ba na gari ba ruwana, ina ajiye da shi, da na buɗe wayata zai kama na wata 3 duka ya yi min rikodin. Salo. Kai, kai, a'a, kuɗi ya yi kuɗi, kuɗi sun yi. Ai na ma na a wannan amma.
Zuciya.
Soyayya na tauna ta soke zuciya.
Soyayya tana da daɗi a zuciya. Ke ce jinin jikina, kin ji masoyiya.
Soyayya tana da daɗi a zuciya. Kai ne jinin jikina, kaji masoyina.
Ah, la la la. Azumi, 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 azumi. Kai ku daure mutane ku yi azumi. Lokacin ibada ne, an yi lamuni. Wanda na yi wa laifi zan so ka ya. Ni da kai da ke yayi tushe guda ne. Lamarin duniya ya sauya. Wanda zamani mai canza. Za ka riski bawa na caca. Lokacin azumi ne kunji. Ɗauki carbi, ɗaudar duwa. Roƙi sarki ya yafe duka zunubai. Mai fizane na san kun gane. Azumi muna yi dan lada ne. Wai ina masoya manzo ne. Sarai ba zan bar ki ba. To yarin tsiya mai san ka so shi ƙarshen zance. Ba wuya yayi ba.